To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu sauraron mu a wannan nahiya da sauran nahiyoyi, Allah ya gafarta mana zunubanmu gabaki ɗaya. Abinda muka sa a gaba wanda ba na alkhairi ba, Allah ya canza mana da mafi alkhairin sa. Kuma Allah ta'ala madaukakin sarki cikin littafinsa mai tsarki yana cewa sai an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa sai an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum. Akwai abin da ku a gurin ku kuna tunani alkhairi ne, amma kuma a wurin Allah abin sharri ne. Ya ku ta addu'a Allah ya baku, sai Allah ya jinkirta addu'an. Yayin da kuka cire son wancan abun, sai Allah ya cusa muku wancan da kuka ƙi kuma daga baya sai ku ga yafi. To saboda haka wannan magana za mu yi ta gashi akan taskinul huruf, akan ɗabi'a ta harufa. Wato mun yi wancan na abin da ya ba da Ibrahim, to yau kuma akwai wani sabon samfuri wanda shi kuma wannan musamman ɗaliban ilimi, ɗaliban bincike irina, akwai hanya wacce ake gano waye ma mutum tukuna tun a cikin harafinsa. ‘Yan uwa almajirai, ‘yan uwana waɗanda suke ma'abota bincike, wato harafin farko na mutum ma tukuna mai, harafi na biyu na mutum mai, harafi na uku na mutum wani ɗabi'a ce, haka harafi na huɗu, musamman sunaye da yawa sun fi tsayawa akan sunaye huɗu. To haka akwai kuma sunayen da suke ninka a waɗannan sunaye ɗin, kamar irin a ce su Abdul Jabbar, irin su Abdul Aziz, irin su Abdul, ga dai Abdul Abdul nan da yawa. To saboda haka wacce mun kawo hanya ne akan daraja, wanda kowanne ɗan adam muna nan kan tafiya, ku bi mu daki daki, da mata da maza da tsofaffi da yara da duk wanda karatu Allah ya sa ya zo kansa, kowanne harafi ne, ko na mace ne ko namiji ne, za mu kawo mu dinga misalan yadda ake samun nasarar taimakon Allah tun gurin addu'a, ka samu sauƙi akan dilayin addu'arka da kake yi. To saboda haka da farko dai shi Allah ana roƙonsa da kowanne suna cikin sunayensa, duka sunaye ne tsarkaka. Shi yasa malamai sai suka ce asma'ullahil husna, ma'ana sunayen Allah mafi kyawawa. To saboda haka a cikin waɗannan harufai hanyoyi da yawa da ake gane ɗabi'ar ɗan adam a cikinsu. Waɗannan harufa ina gaya muku har kullum, duk abin da ka sani na kaunu da wanda baka sani ba, in dai an sa mai suna ismuhu, to lalle ne yana cikin waɗannan harufa, ko ka yadda ko kakka yadda, a cikin Alƙur'ani su ne, haka ma wajen Alƙur'ani. Saboda haka babu wani harafi da zai iya motsawa ba tare da su ba. Saboda haka su ne uwa, su ne uba, a jikinsu aka cire gabas, aka cire yamma, aka cire kudu, aka arewa. Saboda wannan shi wannan hanya ce ƙwara huɗu. Sunan karatun kenan ma, hanya ƙwara huɗu. To yaya ake gane kowacce? Ta yaya ake addu'a da ita don samun nasara? Akwai abin da za ka yi shi sunan Allah ne, Allah zai baka lada in ka yi. Kamar yadda duk ayar da ka karanta ta Alƙur'ani, kai ko da son zuciya ka karanta, Allah zai baka lada. Amma dage ɗan uwana ka karanta da kyakkyawan nufi. Sabida na farko wannan hanya akwai harafin alifin, akwai harafin ba'un, akwai harafin jimu, akwai harafin gashi nan daga kan, akwai harafin dalun, akwai harafin hababba, akwai harafin wawun, akwai harafin zayyun take, ko mu dai zaira muke ce mata, ku kuka san shaura. Yawwa. To saboda haka wannan harufa su amfaninsu yanda malaman suke kasa su, shin ma tukuna an kasa su kashi huɗu. Akwai gabas, akwai yamma, akwai kudu, akwai arewa. To a cikin harufan yamma ne yanzu suke aiki, domin an ɗauka ne akan bazara, damuna, ɗari, kaka. To ita wannan hanyar za ta nusar da kai, shin wannan lokacin ma da kake harufan kama ba su daga cikin harufan da su ne suke kan cikin ɗaba'i suke tafiya a wannan lokacin za ka samu. Kaga wannan fannin aka kawo shi, wanda ba su san tafiyar ba ma suna iya ganin kamar a to ai mutum ya ce ba Allah, ko kuma a mutum ya ce in ai addu'a ba za ta yi ba. A'a, ba haka ba ne dan uwana, ka fahimce ni da kyau. Da haka hujjoji ne da hanyoyi daban-daban. Ita wannan tafiya ce wacce ake gane cewa harufan kaka ce yanzu muke ciki, ko ko harufan rani ne, ko ko harufa ne na bazara, ko ko harufa ne na cikin damuna. To idan harufanka na cikin damuna ne, to.
A wannan mazhaba za ka kana ta samun kuɗi da damuna. Idan kuma harufanka na rani ne aka shiga damuna, harkokinka sai ka ga sun lafa. A cikin kashi 100 sai ka ga da ƙyar uku, huɗu. To kaga wanda ya san wannan tauhidin kuma na tafi wannan tafiyar, shi kuma a lokacin ma da ya ga babu, ba zai ce Allah ba ne, ba zai ce wani ne ya jefe shi ba ne, ba zai ce kawai ya ɗauka a'a, lokacin na hisantakan nahi taurarin sun zo, to yanzu bari ya matsa istighfari, la ilaha illallah, kiran Allah da duk sigar da ka iya. Allah cewa yi wa zakurullaha kasiran, bai ce kalilan ba. Saboda haka babu inda Allah ya ce a takaita ambatan shi. Don haka wannan ita hanyar da sannu ku bibiye mu ita ma a cikin harufan bayan mun kawo su a hanya huɗu. Kamar mu fara cewa waɗannan hanya ta farko ita ce hanyar bazara. Shi yasa ya suka fara da alifin saboda ya zama zafi. To zafin ma kala kala ne, shi ma za mu zo mu bayani shi, saboda akwai ɗaliban ilimi da yawa da suke bibiyan mu, wasu kuma da yawa malamanmu ne, wasu ma malaman malamanmu ne. To saboda haka wannan hanya a haka take tafiya. Allah ya ba mu sa'a. Sannan za mu yi tsokaci kaɗan dangane da.